Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na mu sha dariya. Wani Bakano ne daga Kano ya zo garin Kaduna domin buƙatunsa. Sunansa Sabo. Ya fita wajen kasuwa. Sai ya ji masu bas-bas suna cewa Sabo Sabo, suna nufin unguwar Sabon Tasha. Shi kuma sai ya ɗauka shi ake kira da an ce Sabo, sai ya waiwaya yana ɗaga hannu. Da ya koma gida sai ya riƙa cewa, ashe ni sanannen ne a garin Kaduna, domin da na je kasuwa duk inda na waiga sai na ji ana cewa Sabo Sabo. Wani bazazzage ne tela, surukinsa ya ba shi ɗinki, sai ya sanya masa ranar da zai zo ya karɓa. Ranar ta zagayo surukin ya zo karɓar ɗinki, sai ya kasance telan bai gama ɗinkin ba. Sai telan ya ce da surukin nasa, "Baba, ka yi haƙuri ban ɗinka ba, amma gobe ka dawo ka karɓa." Washe gari da surukin nan nasa ya zo karɓar ɗinki, sai 'yan shagon suka ɓoye shi, domin fa bai ɗinka wannan ɗinkin ba. Suka ɓoye telan suka rufe shi. Ashe wajen rufe shi sun mance ba su rufe ƙafafunsa ba. Da surukinsa ya ƙaraso shagon sai telolin suka isar da saƙo kamar yadda tela ya bari na cewa baya nan. Surukinsa ya ji kamar ya yadda, ashe ya ga ƙafafun telan a waje. Sai ya ce wa telolin, ku shaida masa cewa nan gaba idan zai yi tafiya, ya daina tafiya yana barin ƙafafunsa. To ku ji fa. Ango mai fitsarin kwance. Wani ne ya yi aure yana fitsarin kwance, ya kwanta bacci sai ya yi fitsari ya rasa yadda zai yi, kawai sai ya tada matarsa ya ce, idan ke ce kika yi mafarkin kura da zaki da damisa suka biyo ki ya zaki? Sai ta ce, tab, ai wallahi sai na yi kashi. Sai cewa tab, ashe na yi jarumta don ni kuwa fitsarin kwance kaɗai na yi. Tsakanin saurayi da budurwa. Wani saurayi ne ya je wajen budurwarsa hira. Suna cikin hira sai NEPA suka kawo wuta. Sai ya tambaye ta ya ce, yana ko ina akwai wuta amma ban da gidanku? Sai ta ce, wallahi lokacin ana ruwan sama shine iska ta tsinke wayar. Sai ya ce, to me yasa ba ku kira 'yan NEPA sun gyara ba? Sai ta ce, wallahi mun kirawo su sun ce za su zo, gashi har yau kwana biyu shiru. Sai ya ce, ba komai. Abin da za a yi, shiga gida ki sa yara su fito min da tsani da kuma filaya. Sai ta ce, haba kawai ka bar shi za a gyara sweetheart, kaga ba aikinka ba ne. Sai ya ce, haba my lovely, ai abin duk bige ne. Aka fito mai da tsani da sauran kayan aiki, ya hau fal waya ya fara aiki. Can zuwa wani ɗan lokaci sai budurwarsa ta ji ya ƙwanyara wani ihu tare da ƙara. Wuta ta ja shi ya faɗo ƙasa a sume. Bayan ya farfaɗo daga suman da ya yi, ya tashi zaune yana ɗaga kansa sai ya ga budurwarsa da babanta da babarta da yaran gida gaba ɗaya da kuma sauran 'yan unguwa suna mai sannu. Can sai ya ji wata ƙaramar yarinya ta ce wa budurwar tasa, la anti, saurayinki ya yi kashi a wando.